Dokta, a jami'o'i dai jami'o'i ne, kuma duk duniya akwai su.
Sosai.
A ka kawo misalin jami'o'in wasu ƙasashe.
Sosai.
Su ma mutane suna ganin kamar ku abinda wasu jami'o'i kai, kamar malaman jami'o'i kai wani wurare, ku ba haka ku yi ba. Kusan ma ana ganin ku kun zama ci kwanci, saboda iyaka ku taho ku karanta suwa, ku anshi albashi, ba a ganin abubuwan da kuke kawowa domin ci gaba.
To, ina ganin kamar dai kila duk wanda ya wannan bayanin bai san kila yadda ya sha'ani na yadda ake gudanar da jami'a ke ta ba.
Duk wani ci gaba da aka gani duniya, malaman jami'a aka kawo shi.
A'a, ina mai tabbatar maka duk ci gaban da ka gani Najeriya ga ta hanyar ilimi ya hito. Sannan ilimin nan daga malaman jami'a ya hito.
Menene da mi da mi kuka ƙirƙiro domin ganin cewa abubuwa, misali matsalar ga ta rashin kuɗi, ko da wasu matsaloli na rashin lafiya, da wasu matsaloli sun ka shahi ɗan adam da kuma mutane, shi mina na kuka hito da su kuma?
To, bari in faɗa maka wannan.
Saboda muna jin cewa duk abin da an ka taso a ce jami'ar wata kaza ta wata ƙasa ta hito, in ga matsala abin ga, wato muna ganin cewa ya kamata a ce kowa ɗan Najeriya ya ba nashi kaso. Soja ana ba shi kuɗi ba don yana isa ta ba, ya taya yaƙi a kashe shi ya dawo. Balle jami'a da zamanto cikin ɗakuna kuke kuna abin, amma ko shi kuɗi sai da ƙara kuɗi, amma ba ku kawo wani abin ci gaba.